والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata, idan ana tafe tare da mu, mun shiga karatu kan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, wanda karatu ya kai mu kan falalan wannan sahabi mai girma maɗaukaki. Mun yi karanto falalolinsa da yawa, daga ciki mun yi bayanin irin yadda ya zuba dukiyansa wajen hidima wa addinin musulunci, wanda ya samu yabo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya masa addu'a na fatan alkhairi, har ma Annabi yake cewa daga yau ba abin da zai cutar da Uthman a rayuwansa, wato ba abin da Uthman zai yi ya aikata ya cutar da shi. Annabi ya masa addu'a na gafara, duk abin da Uthman ya aikata daga wannan rana Allah ya gafarta masa. To falalan Uthman, kamar yadda ishara ta gabata a baya, suna da yawa, ba za mu iya iyakance su ba, kawai za mu kawo misalai ne. To ci gaba da karanto nassoshi da suka bayyana falalan wannan sahabi maɗaukaki, yau za mu tashi a kan falalar wannan sahabi mai girma ta fiskan adalcinsa, sannan kuma idan ya yi yunƙurin yin abu baya waiwaye zuwa ga zargin mai zargi, wato zargin mai zargi baya hana shi aiwatar da abu matuƙar ya san wannan abun daidai ne, kan hanya yake, baya waiwayawa zuwa ga zargin mai zargi. Sannan sahabi ne wanda ya yi jagoranci bisa adalci, cike da adalci jagorancinsa yake. Dalilai da dama sun tabbatar da haka a jagorancin wannan sahabi, Allah yarda da shi. Za mu ɗauko kaɗan daga cikin misalai waɗanda suke nuna mana adalcin wannan sahabi, sa'an nan kuma suke nuna mana cewar in yayi yunƙurin aikata abu baya jin tsoro ko kokwanto ko shakku ko zargin mai zargi, baya hana shi aiwatar da wannan abun matuƙar ya san wannan abun daidai ne, kan hanya yake. Imamul Bukhari ya fitar da hadithi wanda yake da tsayi, ƙissar Walid ɗan uwan Uthman. Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, lokacin da ya zama jagora na musulmai, Umar ɗan Khattab ya masa wasici akan Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Ishara ta gabata a baya inda muka zo magana kan kashe Umar da aka yi da mutane guda shida da ya ayyana, ya ce a zaɓi jagora cikinsu. Za mu zo mu gani in mun zo magana kan jagorancin Uthman, yaya aka yi aka zaɓe shi a matsayin khalifa. Za mu zo mu ga bayani akan wannan. To Umar ya yi wasici wa duk khalifan da zai zo bayansa da ya mai da hankali kan Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Sannan in Sa'ad ba shi ba ne ya zama jagora, ya zama yana cikin na gaba-gaba wanda zai na shawartansu, shi khalifa da za a ɗora kenan. In kuma Sa'ad shi ya dace ya cancanta ya zama jagora, dama ya cancanci haka. In kuma ba shi aka zaɓa ba, wani aka zaɓa cikin mutane guda shida ba Sa'ad ba, Umar ɗan Khattab sai ya yi wasici da Ya mai da hankali kan Sa'ad ɗan Abi Waqqas, sa'an nan kuma ya sanya shi cikin na gaba-gaba cikin waɗanda zai na shawarta. To ya tabbata cikin hadithin da Imamul Bukhari ya fitar da shi, wata rana wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, Miswar bin Makhrama da Abdurrahman bin al-Aswad, wayannan sahabbai guda biyu sun samu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubaidullahi dan Adi. Suka same shi sai suke ce masa, ka je ka samu Uthman dan Khattab ka masa magana akan dan uwansa Walid. Walid dan Utuba dan uwan Uthman ne ta ɓangaren mahaifiyarsa, wato uwarsu ɗaya amma uba kowa da nasa. To sai suka samu Ubaidullah, wa'annan sahabbai guda biyu da Miswar bin Makhrama da Abdurrahman bin al-Aswad, suka samu Ubaidullah. Shi kuma Ubaidullah suna matsayin ɗan kawu da ɗan babani ne tsakaninsa da Uthman. Sai suka samu Ubaidullah ɗan Adi suka ce je samu Uthman ɗan Affan ya masa magana akan ɗan uwansa Walid. Walid ɗan uwan Uthman ne, Allah yarda da shi. Walid lokacin da Uthman ya zama khalifa na musulmai ya sa shi jagora a Jazira, ya sa shi ya zama jagora a Jazira. Sa'ad ɗan Abu Biyu Waqqas kuma sai ya sa shi ya zama jagora a Kufa. Dama lokacin Umar jagora ne a Kufa, amma da suka zo suka yi ƙarerai suka gwada cewa Sa'ad ɗan Abi Waqqas yana da kurakurai, suka soke shi ta fiskan addininsa, suka soke shi ta fiskan mutuncinsa, suka soke shi ta fiskan adalcinsa, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Umar bai yadda da wannan suka da suka masa ba, amma duk da haka ya sauke shi daga jagoranci da yake yi a kan Kufa. To Uthman da ya zama jagora sai mai da shi gwamnansa a Kufa. To ana nan wata rana sai Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah yarda da shi, ya karɓi bashin kuɗi a gurin Abdullahi ɗan Mas'ud. Shi kuma Abdullahi ɗan Mas'ud shine mai kula da Baitulmal na Kufa. To hakan ya sa suka samu rashin fahimta, suka yi jayayya tsakanin su har maganin ya zo gurin Uthman. Uthman sai ya sake sauke Sa'ad ɗan Abi Waqqas daga jagorancin Kufa. Walid da yake can Jazira sai dawo da shi Kufa, ya zama shine jagora yanzu a Kufa. To lokacin da ya ɗora Walid matsayin jagora a Kufa, ya je ya yi jagoranci ba irin jagorancin da Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya saba yi ba. Kusan sirarsa, wato yanayinsa, ɗabi'unsa ba ɗabi'u ba ne waɗanda suke kyawawan ɗabi'u yadda ya bayyana wa 'yan Kufa. Shine sai suka kawo ƙara gurin Uthman cewa suna so a kawar da Walid daga Kufa, jagorancin Kufa. To Uthman in an kawo masa ƙaran gwamnansa baya ɗaukan mataki lokaci guda har sai ya tabbatar da wannan ƙaran da aka kawo. To wannan ƙara da suka kawo sai Uthman bai ɗau mataki ba. Wannan ya sa waɗannan sahabbai guda biyu da Al-Miswar bin Makhrama da Abdurrahman ɗan Aswad sai suka samu ɗan uwan Uthman Ubaidullah bin Adi, suka ce je samu Uthman ya masa magana kan ɗan uwansa da ake ta maganganu a kansa, shine Walid ɗan Utuba. Suka ce je samu Uthman ya masa magana saboda mutane sun yawaita magana kan shi Alwalid. Shikenan sai Utuba ya ce insha Allahu zai daidaici lokacin da Uthman yake fitowa sallah. Ubaidullah ya ce zai daidaici lokacin da Uthman ke fitowa sallah sai ya je ya same shi ya masa magana akan ɗan uwansa Walid da mutane ke ta magana a kansa. Lokacin da Uthman ya fito zai tafi sallah, yana hanyarsa ta zuwa sallah, sai Ubaidullahi ɗan Utuba ya zo ya samu Uthman, yake ce masa, ina da magana ya khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya amiral mu'minin, ina da magana da kai, ina so na maka nasiha, ina da buƙata a gurinka. To da ya ji waɗannan kalmomi nasa, shi Uthman Sai ce ya ayyuhal mar'u a'udhu billahi mink. Ya ce ina nema Allah ya tsare ni daga gare ka. Me yasa Uthman yayi wannan magana din? Saboda tsoron abin da zai je ya zo. Ta yiwu maganganun da zai zo masa da su su zama ba maslaha ba, shi yasa yayi wannan magana. Kuma gashi yana hanyarsa ne na zuwa masallaci, baya so ya ɓata lokaci. Shikenan sai ya wuce, bai ce wa Uthman komai ba, shi Ubaidullah kenan, sai ya wuce ya tafi. Uthman ya wuce ya tafi masallaci, ya je ya yi sallah. Bayan an idar da sallah, sai Uthman ya aika ɗan aikensa, ya ce ya je gurin Ubaidullah da ya zo ɗazu yana hanyarsa na zuwa sallah, ya je ya ce masa ya zo yanzu. Ubaidullah sai ya kama hanya ya taho ya zo gurin Usman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Kafin ya fara bijiro wa Usman da buƙatarsa, sai ya yabi Usman, saboda Usman ya cancanci ya yabe shi da falala da yake da tarin falala da yake da ita. Ya ce lallai Allah ya saukar wa manzonsa Alƙur'ani, sannan kai kana cikin waɗanda suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kana cikin wanda suka yi hijira guda biyu, daga Makka zuwa Habasha, daga Makka zuwa Madina. Sannan ka zauna ka yi tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koya daga gurin Annabi abubuwa da yawa waɗanda ba za su irgu ba. Saboda haka ya kai Amirul Mu'minin Uthman, ina maka magana ne kan mutane sun yawaita magana akan ɗan uwanka Walid da yake jagoranci a Kufa, saboda giya da ya sha wata rana cikin ranaku ya sha giya, shi Walid ɗin kenan, yana jagoran mutane a Kufa, ya zo dab da sallah asubahi sai ya sha giya. Da ya zo sai ya ja su sallah raka'a biyu, da ya yi sallama ya idar sai ce azidukum, shin kuna ga bayan raka'a biyu da muka yi na sallah asuban nan kuna buƙata in ƙara muku? Kaga kenan a buge yake, giyan da ya sha ta sa shi maye, bai san me yake yi ba, tunda sallah asuba raka'a biyu ake yi. Amma da ya raka'a biyun ya idar sai ya juyo zuwa gurin mutane sai ce kuna buƙata in ƙara muku akan wannan raka'a biyun da muka yi? Wata riwayar kuma ta gwada a'a, sallah asuban ma da ya zo ya yi raka'a huɗu ya yi. Da ya raka'a huɗu din ya idar sai ya juyo gurin mutane ce turiduna an azidakum, shin kuna so in ƙara muku kan raka'a hudun nan da muka yi? Sallah asuba ne ya ja su amma ya yi raka'a huɗu. Sai su cewa a raka'a hudun nan da aka yi suna buƙatan ƙari. Kaga wannan ya gwada ba cikin hayyacinsa yake ba. To wannan ya sa mutane suka yi ta maganganu a kansa cewar yaya za a yi a kawar da Sa'ad ɗan Abi Waqqas, yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, a kawo Walid. Sannan Walid gashi kuma ba shi da kyakkyawan ɗabi'a, ba shi da kyakkyawan hali, lokacin sallah ma yana shan giya zo ja mutane sallah, sannan ya ja su ba cikin hayyacinsa ba, bayan an idar ya ce zai ƙara musu sallah asuba raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu ko kuma raka'a hudun ma yayi a wata riwayar ya ce suna buƙata ya ƙara musu, ya ƙara musu. To da yawa Uthman wannan maganganu, Uthman sai ce to lallai daga nan Usman sai kawar da Walid daga jagorancin Kufa, saboda me? Ya bayyana masa cewar bai cancanta ya zama jagora ba na mutane. Kaga adalci na Uthman kenan. Wannan ya zama malamai suke irgawa cewar yana daga cikin falalan Uthman, mutum ne mai adalci, mutum ne mai adalci, duk kusacinsa da ɗan uwansa baya hana ya ɗau mataki a kansa in ya yi abin da zai ɗau matakin a kansa. To da ya bayyana masa cewar lallai bai cancanta ya zama jagora ba, take sai kawar da shi daga jagorancin Kufa. Bayan ya yi haka sai ce to amma kuma cewa da ake ya sha giya, ina so in samu shaidu su tabbatar min cewa Walid ya sha giya. In na samu shaidu lallai zan ɗau mataki a kansa, zan yanke masa haddi. To Uthman sai ya aika 'yan aika su je Kufa, su je su tabbatar masa cewar wannan Walid ɗin da ya ɗora gwamna a Kufa da gaske ya sha giya ɗin. To sai aka samu mutane guda biyu suka ba da shaidan cewa eh ƙwarai, dab da sallar asubahi ya sha giya, ya bugu, yana maye, ya zo ya ja mutane sallah. Bayan ya idar sallar asubahi ce raka'a biyu, yake cewa kuna buƙata in ƙara muku akan wannan raka'a biyun da na muku. To da ya samu wa'annan shaidu guda biyu, Sai kira Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ya ce ya zo ya yi bulala wa Walid, bulala na me? Na haddin wanda ya sha giya. Aliyu ɗan Abi Talibin, Allah yarda da shi, ya zo ya masa bulala. Wata riwayar ta ce ya umurci ɗansa Hassan ne da ya yi bulalan, Hassan kuma ya umurci Abdullahi ɗan Ja'far. Abdullahi ɗan Ja'far shi ya yi bulala wa Walid. Da yana yi, Aliyu yana irgawa. In yayi ɗaya, Aliyu ya irga, biyu, Aliyu ya irga, uku, har sai da ya masa bulala 40. Da ya masa bulala 40, sai Aliyu ya ce ya isa haka. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bulala 40 ya yi haddi wa mashayin giya, Abubakar shi ma bulala 40 ya yi haddi wa mashayin giya. Umar ne ɗan Khattab da ya zo ya ƙara zuwa 80, saboda ya ga mutane suna wasa da wannan ɓangare ɗin, wato don horas da mutane. Ce to amma mu tsaya a iya inda Annabi da Abubakar suka tsaya. Aka yi wa Walid bulala 40 saboda wannan giya da ya sha. Malamai suka ce abin da za a ɗauka ƙarƙashin wannan kissa shine, abu na farko, za a fahimci adalcin Usman. Saboda adalcin Usman, kusa da Walid gwamnansa a Kufa bai hana shi ya masa haddi na mashayin giya ba, tunda ya tabbata masa cewa ya sha giya. Kusacinsa da shi bai hana shi ya yanke masa haddi ba. Abu na biyu, kusa da Walid bai hana shi ya bar shi ya ci gaba da jagoranci a Kufa ba, tunda ya bayyana masa cewa ba shi da kyakkyawan ɗabi'a, ba shi da kyakkyawan hali. Wannan yasa ya kawar da shi daga jagorancin Kufa. Kaga kenan cece in ce da wasu mutane suke yi cewar Uthman ya kawo 'yan uwansa ya ɗora su akan jagoranci, kaga magana ce wacce ba ta da tushe balle makama. Uthman baya ɗorawa kan jagoranci sai wanda ya ga ya cancanta ya zama jagora. Wanda ba cancanta ba, baya. Sannan bai damu ba sawa ɗan uwansa ne ko ba ɗan uwansa ba. In dai ka cancanta ka zama jagora a guri, za ka iya riƙe wannan gurin, to Uthman zai ɗora ka a wannan guri ɗin. Bai damu da kai ɗan uwansa ba ne ko ba ɗan uwansa ba. Wannan abu na farko kenan da malamai suka fitar ƙarƙashin wannan kissa ɗin. Abu na biyu shine Uthman zargin mai zargi baya sa shi ya aikata abu ko kuma ya ki aikata abu. Wato zargin mai zargi baya sa Uthman ya aikata abu matuƙar ya san abin nan bai cancanta ya aikata shi ba. Sannan zargin mai zargi baya hana Uthman aikata abu, ko ya hana shi ya aikata ko ya sa shi ya aikata. A'a, wayannan fiskoki guda biyu duk babu su ga Uthman. Shi yasa daga farko duk surutan da mutane suka yi ta yi akan Walid, Uthman bai karkata gare su ba. Ko da za su zarge shi su ce gashi ya zo ya ɗora ɗan uwansa, kuma ɗan uwansa yana kaza yana kaza, amma bai ɗau mataki ba, Uthman bai dame shi ba. Saboda me? Bai samu dalilai ba. Shari'a kuma tana tafiya ne tare da damdame da dalili. Bai samu dalilai ba da suka gwada masa cewa wannan ɗan uwan nasa ya sha giya, ko kuma wannan ɗan uwan nasa mai mummunan ɗabi'a ne, ko kuma wannan ɗan uwan nasa bai cancanta ya zama jagora. Bai samu dalilai ba, yasa bai saurari maganganu da mutane suka yi ta yi ba. Wato zargin mai zargi baya hana shi aiwatar da abu matuƙar ya san wannan abun daidai ne. Sannan zargin mai zargi baya hana shi barin abu matuƙar ya san wannan abun bai dace ya aikata shi ba. Wannan su ne fa'idoji guda biyu da malamai suka fitar ƙarƙashin wannan kissa ɗin, wanda yake tattare da mai falalan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, wanda yake gwada mana adalcinsa, sannan kuma zargin mai zargi baya sa shi ya aikata abu ko kuma ya hana shi aikata abu. Falala na kusa da ƙarshe wadda malamai suka ambata ta Uthman, Allah yarda da shi, cewa Uthman cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum na uku a falala. Wato shine mutum na uku wajen daraja da matsayi da falala a gurin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu afdalu hadhihi al-umma ba'da an-nabiyyi wa sahibaihi. Shi Uthman shine mafificin wannan al'umma in an ɗauke Annabi da sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar.
Wato in wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ɗauke Annabi, an ɗauke Abubakar, an ɗauke Umar, babu wanda ya kai Uthman falala. Wato mutane uku ne kawai suka fi Uthman falala. Wannan shine manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, akan haka suka tafi. Duk da kamar yadda bayani ya gabata ko ishara ta gabata a baya, akwai saɓani, amma ba saɓani da ya taka kara ya karya ba. Shin wane ne ya fi falla tsakanin Uthman da Aliyu? Zance mafi rinjaye wanda Ahlus Sunna mafi yawa suka tafi a kai shine Uthman ya fi Aliyu falala. Shine yake zuwa mataki na uku a wannan al'umma din. Annabi shine na farko, sai Abubakar yake biye wa Annabi, sai Umar yake biye wa Abubakar, Uthman kuma yake biye musu. Wato shine mutum wanda ya fi kowa falala bayan Annabi da sahabbansa a wannan al'umma din. Ya tabbata nasoshi da dama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tabbatar da haka din, da ke tabbatarwa cewa Uthman shine yake zuwa mataki na uku a wannan al'umma din. In an cire Abubakar da Umar, shine zai zo mataki na uku. Ibn Umar, Allah yarda da shi, Imam Bukhari ya fitar da hadithi inda yake cewa kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam la na'dilu bi Abi Bakarin ahada, thumma Umara, thumma Uthmana, thumma natruku ashaban Nabi sallallahu alaihi wasallam la nufadilu bainahum. Wannan hadithi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi. Ibn Umar, Allah yarda da shi da babansa gaba ɗaya, yake cewa mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma daidaita Abubakar da kowa. Wato Abubakar yana saman kowa wajen falala, ba ma haɗa shi da kowa, ba wanda yake tsaran Abubakar. Wannan a zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Cewa da ya yi a zamanin Annabi sun kasance ba sa daidaita Abubakar da kowa, wannan ya gwada cewar Annabi ya tabbatar da su akan haka. Da aikinsu da suke yi kuskure ne, Annabi zai faɗakar da su, ya ce bai kamata kuna haka ba. Amma da Annabi ya yi shuru bai faɗakar da su ba, wannan yana gwada Annabi ya tabbatar da su akan abin da suka tafi a kai na rashin daidaita Abubakar da kowa. Wato Abubakar ya fi kowa daraja da matsayi da falala a cikinsu, ba sa daidaita shi da kowa, ba wanda suke sa shi tsaran Abubakar. Ya ce to bayan Abubakar sai Umar. In mun ɗauke Abubakar cikin sahabban Annabi da suka saura, ba ma daidaita Umar da kowa. Wato Umar shine ke zuwa mataki na biyu a falala a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aikin da suka kasance suna yi zamanin Annabi, kuma Annabi ya yi shiru bai tanka musu ba, bai ce musu karku ba. Kenan Annabi ya tabbatar da su akan fifita Abubakar da suka yi akan kowa. Bayan Abubakar, fifita Umar da suka yi akan kowa. Wato in ka ɗauke Abubakar sai Umar, wato shine yake biye wa Umar. Ya ce bayan Umar kuma sai Uthman, shi ma ba ma daidaita shi da kowa in mun ɗauke Abubakar da Umar. Wato in ka cire Abubakar ka cire Umar, mutum na uku da zai zo bayan su shine Uthman, shi ma ba sa daidaita shi da kowa, ba sa sa kowa a matsayin tsaransa, ba sa sa kowa a matsayin sa'ansa, sa'an Uthman in an ɗauke Abubakar da Umar. Wato Abubakar da Umar ne kawai suke samansa, in an ɗauke su shine mutum na farko cikin wannan al'umma ɗin. Kenan yanzu za mu ce Abubakar shine na farko a falala a zamanin Annabi, wannan Annabi ya tabbatar da haka. Sai Umar shine mutum na biyu a falala zamanin Annabi, Annabi ya tabbatar da haka, ya gani ya yi shiru bai tanka musu ba, wannan ya gwada ya tabbatar da su akan abin da suka tafi akai. Sai mutum na uku shine Uthman. Ibn Umar yake faɗin haka. Ya ce bayan haka sai mu bar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma cewa wane ya fi wane, ba ma fifita wane akan wane, sai mu shiru, ba za mu daidaita tsakanin sahabban Annabi ba. Watakil wani ya ce to amma yanda Ahlus Sunna suka tafi shine Abubakar tabbas ba wanda ya kai shi falala, sai Umar yake biye masa, sai Uthman, sai Aliyu, sai sauran al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Wannan nassoshi sun tabbatar da haka. To me yasa a nan Ibnu Umar da ya ambaci Uthman yayi shiru? Malamai suka ce dalilin da yasa da ya ambaci Uthman yayi shiru, yana magana ne akan zamanin Annabi. Zamanin Annabi kuma Aliyu yana cikin matasa, shi kuma yana magana ne akan dattawa. Kasan dattijo abin da ya hango matashi ba zai hango ba, saboda me? Yana da gogayya na rayuwa, ya san yau ya san jiya.
Matashi kuma yau ɗin kawai ya sani. Shi yasa Ibn Umar ya taƙaita akan Uthman, bai tsallaka ya je kan Aliyu ba. Ba wai ya faɗi ba ne don wulaƙantar da Aliyu, a'a, sahabbai sashen su na girmama sashe, sashen su ya san matsayin sashe. Ya faɗi haka ne bayani akan dattawa na sahabbai waɗanda suke da gogayya a rayuwa, sun san jiya sun san yau. A dunkule abin da za mu ɗauka a wannan hadithi na Ibn Umar shine mutum na uku a wannan al'umma wajen falala da daraja da matsayi shine Uthman ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. A wannan kissa za mu fahimci cewa lallai shine mutum na uku da zai zo a falala bayan ka cire Abubakar, ka cire Umar, Allah yarda da su gaba ɗaya. Kusan wannan ya kawo mu ƙarshen magana kan falalan wannan sahabi mai girma, wato Uthman, Allah yarda da shi. Abu na gaba da za mu tsallaka gare shi shine magana kan khilafancinsa, khilafancin Uthman, Allah yarda da shi. A Uthman, Allah yarda da shi, kamar yadda muka sani kusan yadda Ahlus Sunna wal Jama'a suke faɗi cewa jerinsu a khilafanci haka yake jerinsu a falala. Wato yadda suka zo, Abubakar shine jagora na farko, sai Umar ya biye masa, sai Uthman. To haka suke a falala, sai Aliyu yake biye wa Uthman. To falalansu ma haka yake. Abubakar shine na farko a falala, Umar yake biye masa, Uthman yake biye wa Umar, sai Aliyu yake biye wa Uthman. Khilafan Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Kusan idan ba a mance ba, lokacin da muka yi karatu akan shahadan Umar da ya yi bayan an soke shi, lokacin da ya zo zai ja mutane sallar asubahi aka soke shi Abu Lu'lu al-Majusi, da aka ɗauke shi aka kai shi gida, aka kawo laban ya sha, wato nono ya sha, sai ya fito ta gun da aka soke shi. Aka kawo tsimi ya sha, shi ma fito ta gun da aka soke shi ɗin. To anan aka fahimci cewa Umar rayuwarsa ta zo ƙarshe. To anan da suka ga halin da Umar yake ciki, kuma shine jagoran musulmai, musulmai kuma ba sa taɓa zama ba jagora, haka Annabi ya ɗora su a kai, ba sa taɓa zama ba jagora. Annabi ya ba da muhimmanci wa ɓangaren jagoranci. Wannan yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka ba da muhimmanci wa ɓangaren jagoranci. To lokacin da kowa ya jikinsa ya bashi cewar rayuwar Umar ta zo ƙarshe, sai suke ce masa to ya sa jagora mana da zai mai gurbinsa, ya naɗa wanda zai zama jagora bayan Allah ya ɗauki rayuwansa. Wata riwaya ta ce ɗansa Abdullahi ɗan Umar shine yake ce masa, ya amiral mu'minin, ka sa jagora mana da zai zo bayanka wanda zai jagoranci musulmai. Umar sai yake cewa in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni Abubakar, wa in atruk faqad taraka man huwa khairun minni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in na ayyana na cewa ne shine zai zama jagora a bayana, to ban yi bidi'a ba, ban zo da sabon abu ba, saboda wanda ya gabace ni shi ma ya ɗora jagora, wato Abubakar kenan, ya ayyana Umar a matsayin jagora. To yanzu ni ma da zan ayyana wani in ce shine zai zama jagora bayana, ban zo da sabon abu ba, na yi koyi da magabaci na shine Abubakar. Ya ce in kuma na yi shiru ban ayyana cewa wane shi zai zama jagora bayana ba, nan ma ban zo da sabon abu ba, saboda wanda ya fi ni alkhairi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai ayyana jagora bayansa ba, sai dai ya yi ta isharori cewan Abubakar shi ya fi cancanta ya zama jagora, amma bai ayyana ya ce wane shi ya cancanta ya zama jagora ba. Kenan duk abin da Umar ya yi, ya yi daidai. In ya ɗau sunnar Abubakar ya ayyana ya ce wane shi ne zai zama jagora bayana, ya yi daidai. In ya ɗau sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na shiru da zai yi bai ayyana kowa ba, wannan ma ya yi daidai. In ji Umar yake gayawa ɗansa Abdullahi ɗan Umar. Wata riwaya ta ce wa sahabbai gaba ɗaya yake gayawa lokacin da suka ce masa kusan gashi kamar rayuwarka ta zo ƙarshe, kan ayyana jagora bayanka. Ya ce in ya ayyana bai saba wa daidai ba, Saboda akwai wanda ya gabace shi ya fi shi alkhairi, shi ma ya ayyana. Sannan in bai ayyana ba ma bai saba daidai ba, saboda wanda ya fi shi alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma bai ayyana ba. Kusan gashi mun fara magana a kan khalifancin Uthman, yaya aka ya zama khalifan musulmai. Gashi kuma lokaci ya ƙure mana, za mu takaita a nan.